To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a ni Musbahu Kano YouTube, ga ni ga Ramadan Garba Ramadan, kamar yadda kuka saba ko da yaushe muke kawo muku wato program kuma da mutane wanda suke tutturo masa da saƙonni a faɗin duniya gabaki ɗaya. A jiya ne muku alƙawarin cewa Ramadan zai je can studio gidan TV namu Al'ummar mu TV. To Allah ya sa dai Ramadan bai sami ziyartar wannan gidan TV namu ba, wanda a yau sai muka ce to tunda bai samu halarta ba, bari za mu zo mu tattauna mu faɗi mutanen da suka zo suka yi masa wannan babban tagomashi, suka ba shi wannan kyauta. To a wannan lokaci Ramadan, za mu fara da sunayen wanda suka turo maka da kyauta, wanda dama tun bayan wannan wasan ku da shi wannan yaro wato Buhari wanda kuka yi. Na farko muna da Musa na Garba maganin babban sa, in dai babban sa ne yana maganin sa. Musa na Garba maganin babban sa, wanda ya ce a bawa Ramadan Garba ₦2,000. A Ramadan ya ce ka yi haƙuri, wasa ne, duk mai yi sai an masa. Ya ce amma kuma insha Allah rabi in ka ga dama dama kai ma ka bi shi duk inda yake yaron nan sai ka rama kisa, in ji Musa na Garba maganin babban sa, kar ka raga gura ma ɗan ji shi. Sannan akwai Jamilu mai ɗanja Lagos, yauwa Jamilu mai ɗanja Lagos, shi ma ya ce a bawa wato Ramadan Garba ₦3,000. Sannan akwai Basiru ɗan Basi Nijar, mazaunin Algeria, shi ma ce a ba Ramadan ₦2,000. To sannan akwai kuma Hajiyar Ramadan. Hajiyar Ramadan dai, Hajiya daga Saudiya, Hajiyar Ramadan ta ce a bawa Ramadan ₦10,000, amma ta ce duk yanda za a yi in Allah da ka samu dama ka bi yaron nan Katsina inda yake kuri yana cewa gidansa ne ba za a iya buge shi a can ba, in ka samu dama ka bi shi Katsina, ko da zai ƙara buge ka a can ka bi shi Katsinan ya ga cewa za ka iya zuwa ko ba za ka iya zuwa ba. Hajiyar Ramadan ta ce a baka ₦10,000. Sannan akwai ɗan Alhaji Hassan Neja State, yauwa Neja State, yauwa ɗan Alhaji Hassan Neja State, shi ma ce a baka ₦2,500. Sannan akwai Jamilu Katsina mazaunin Benin, shi ma ce a baka ₦2,000. Sannan akwai Haruna Brahma Lagos, ya ce a baka 1,000. Sannan akwai Aminu SK na Autan Ɗan Banza na Ramadan, wanda ya ce shi ma a baka ₦3,000. Sannan akwai Alhaji Shehu Ceku, Alhaji Shehu Ceku Lagos, wato wanda ya ce shi ma a ba Ramadan wato ₦5,000. Ya ji daɗi dai da duk da yanayin wasa da ya zo wanda aka buge ka a wasanni, ya ce ka yi haƙuri, wasa ne, kai ma mai yi ne, kuma ya ce idan Allah Ubangiji ya yi ya so ya yarda za ka rama. A jira dai lokaci tunda dai yaron ba a san a me za ka ce wa wayannan bayan Allah.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa'annan bayan Allah da suka tura min da saƙo, ba abin da zan ce musu da shi, ina musu fatan alkhairi da kyawun to na gode, na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara buɗi, Allah ya yafe musu kurakuransu, kuma iyayensu in ba su mutu ba Allah ya raba lafiya, in kuma sun mutu Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Ina musu fatan alkhairi.
To Ramadan, mutane da yawa suna cewa tun bayan wannan kisa da wannan yaron ya yi maka, Ramadan ka shiga riga ya sa ma tsoro, saboda yaron an ce da ya zo an ga yana zazzara ido, ya ce Jamus ɗin gabaki ɗaya ma so yake dawa tun da ya riga ya gama da kai ya gama da Jamus, kawai yanzu gani duk wanda zai zo kawai shafa kansa zai ya wuce. Amma an ga Ramadan yaron ya zo ya tuɓe ya ba Ramadan fansa, kuma an ga Ramadan gashi ya tuɓe amma bai je ya kama yaron ba, me ya faru?
To assalamu alaikum. Kai ya sani Musbahu, kafin a ga gidanmu sai mun ga gidansu. Yaron nan Buhari kisa uku na mai. Har nan Kano sun zo da malaminsa da bokansa akan a buge ni, kuma na buge shi a ranar. To sai cikin sallah ya zo ajin yar mage. Ka san ba ta a ce ko da yaushe ai ba ni kaɗai Allah yake so ba, ko ba haka wani ba.
Gaskiya ne.
Ba ta yi a ce ko ni a ko da yaushe ni ne da nasara ba. Dole ni ma akwai ran da dole Allah ya jarabce ni ga zan daure ko ban daure ba. To na daure, na san jarabawa ce Allah ya mun, kuma na daure na janye. Ba dan komai na shiga riga ba, saboda akwai Warriors da za mu yi ranar Lahadi, to kuma ina ɗan wani shirye-shirye ne, amma ba dan saboda yaron ba ko dan wani abu, ina ɗan shirye-shirye ne na Warriors da zan yi da kuma damben miliyan 2 nan da aka saka na damben mai girma gwamna Dr. Abba Dr.
Rabi'u Musa Kwankwaso.
Rabi'u Musa Kwankwaso.
Sanata ba?
Sanata. To yi sa ga ɗan shiga riga na ɗan shirye-shirye akwai abubuwan da
To Ramadan, akwai magana biyu. Magana ta farko wato ita ce da yawa mutane za su yi mamaki, wanda ana ganin cewa yaron nan kamar zuwa ya yi ma wannan kisan baka taɓa buge shi ba. Amma mun ji masu kallo za su ji ka ce wai ka yi masa kisa uku. Kafin ya buge ka dama ka yi masa kisa uku?
Kafin ya buge ni na mai kisa uku.
To shi kuma an yi hira da shi ya ce ɗaya da ɗaya kuke da shi kenan.
Ƙarya yake, na buge shi a Lagos, na buge shi a Kano, na buge shi Katsina.
A Katsina ma a gidan nasa ka buge shi a can?
Kash, to a ina na fara buge shi?
Eh.
Ai a Katsina na buge shi biyo nan na ƙara mai. Sai da muka haɗu Lagos Warriors muka yi damben kasuwa da shi na buge shi.
Oh. To Ramadan, magana ta biyu wanda mutane ita ma suka ji ka faɗa, ka ci miliyan 2 a wannan damben miliyan 2 nan Allah baka nasara ka ci. Ga wata miliyan biyun da aka sa wato ta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mun ji ita ma ka to kana harinta. Ba ka tunanin wannan akwai manyan manyan gwaraza a ciki wanda an ce da yawa akwai gurmaɗa su ma za su shigo a baya, kamar yadda ba gurmaɗa da yawa yanzu an ce gurmaɗa suna nan da yawa cikin wannan gasar?
To ai wancan da babu gurmaɗa ma abin bai wani armashi ba. Saboda inda a ce akwai gurmaɗa da damben sai ya fi armashi, ya fi ƙawatarwa sosai, amma duk da haka alhamdulillah a hakan ma mun gode wa Allah.
Eh.
To amma yanzu ma duk da haka ina sa rai, kai ka sani Musbahu, tun a baya da ka tambaye ni ka ce ya yayi damben nan nake, na ce ma ni duk abin da Allah ya yi daidai ne mu a wajen mu. Idan Allah ya wannan rabon, idan Allah ya wannan gasan ma da aka sa ta damben gwamna ta babbar sallah, in Allah ya rabona ne Allah ya bani, in kuma ba rabona ba ne ba Allah ya zaɓa mu abin da ya fi alkhairi.
Eh. Gaskiya ne. To Ramadan, mun ji ka yi magana gurmaɗa, nufin ka idan da gurmaɗa sai an fi wahala kenan.
Ash, idan da gurmaɗa kai ka sani sai an fi dambe.
Sai an fi wahala.
Sai an fi wahala gaskiya, sai an fi dambe.
Eh.
Kar ka manta, in ba za ka manta ba, ko motar da mu ci bara ka sa aka akwai gurmaɗa. Ka san ko an ci zomo an ci gudu.
Sai an ci.
Ni ban taɓa ganin final ɗin da na sha wahala irin final ɗin mu na Manu Shagon Garkuwar Cindo ba. Babu wanda bai sha wahala cikin mu, ko shi in za ka tambaye shi, ka tambaye ka ce mai a wani a damben da ya na damben gasa haka wani dambe ne ya sha wahala sosai, sai ya ce ma final ɗin mu da sai ya ce ma final ɗin mu da Ramadan.
Eh.
To wannan final ɗin ne kawai na sha wahala.
Eh. Ita ce wacce yanzu a tarihi in za ka rubuta ita ce wacce ka sha wahala.
Gaskiya bisa tunda ka ga idan muka yi sati 2 fa muna damben nan ba kisa, a sati na uku ko turmi ko minti ɗaya ba a yi ba na sallame shi.
To amma a sati na ukun shi ma ana ta tunanin cewa yanda wannan damben gasa wancan Allah baka nasara, kuma gashi kamar yadda ka faɗa ka ce a wani wahalar da ka taɓa ci kenan wacce za a rubuta a tarihi in za a faɗa a wannan damben da kuka yi da kai da Manu shi ne ya fi kowanne wahala. To amma akwai wani abin mamaki wanda da yawa an ce a wannan dambe Ramadan da aka yi kun yi ɗaya sati na farko, kun yi sati na biyu, amma kuma a sati na uku aka ce akwai wani gurgu wanda aka ɗauko tun daga Nijar, wai ya ce ya taho da aljana, wanda ya ce shi aljanar ce, gurgun ya ce da bakinsa an yi hira da shi ya ce shi saboda supporter Ramadan ne ya zo, wai aljana ya turo ta kama ƙafar Manu ta kayar da shi. Ya wannan abu yake?
To wallahi tallahi ni dai bawan Allah nan ban san da zuwan shi ba. Magana ta domin Allah, gurgu na Nijar.
Eh.
Amma kuma a lokacin da ya zo ya ce shi babu ɗan damben da yake so irina kuma zai taimake ni a wannan final ɗinmu na Manu. Ya gaya min ya ce minti ɗaya ba za a yi ba zan buge shi, kuma hakan ne ya faru, ya sakance hakan ne ya faru.
Eh. Eh.
Ba don komai ya taimaka min ba sabida supporter na, irin wahalar da na sha, kuma yana supporter na ya baro har Nijar.
Ya ga irin
Ba ɗan damben da yake so kamana ya baro har Nijar ya zo ya zo sabida ni.
Ya zo. To Ramadan, aljana ce ta kama ƙafar Manun ko ya?
To ai ba aljana ba ce, ikon Allah ne.
Eh.
Ikon Allah ne kawai, Allah yardar Allah ce.
To Ramadan, yanzu ga shi an yi wasu wasannin da yawa kuma ba mu ga ka ƙara gayyato shi, ko da ka ce dama shi ya zo da kansa.
Wallahi shi ya zo da kansa.
Eh.
Wallahi ni ka ga mai da tun ina lambar shi aka je ta kawo ma ban da lambar shi. Tun ban san shi ba, da na san shi ina lambar shi muna gaisawa, ƙarshe kuma na zo na daina samun shi ko a WhatsApp ma na tambayi ciyaman ɗan Liti ya ce min bashi da waya.
Gaskiya ne. To Ramadan, wayannan bayan Allah duk dai da dama ka riga duka ka yi musu godiya da wannan ƙoƙari da suka yi maka, kuma insha Allahu rabbi akwai bahagon ka, wato yaron nan Bahagon Ramadan, shi ma akwai mutanen da suka ɗan turo masa da saƙo wanda yanzu ka gani tunda yaron ya samu ya tafi gida, yanzu ina ji sai mu bashi, sai mu baka saƙonsa shi ma, wanda in ka bashi kuma daga baya in ya zo sai mu same shi, sai ya zo ya ɗan yi wa mutane godiya da wannan saƙo da suka bashi. Tunda dai Allah ya sa dama ga mai gida da yaro a wannan lokaci. Yawwa.
Bahagon Ramadan dai akwai, ina ga ina na sa sunan nashi ne. Ga takardar tashi dai ko ta kai ta nesa nesa ne. Da yake ka san kowane ɗan dambe akwai tsarin layinsa. To yauwa, bari in amfani da wannan dama da Allah in gaya wa mutane akwai wanda suka ƙara turo wa Buhari shi ma kuɗi bayan ɗan kuɗin da suka bashi. To Buhari fa baya nan, amma idan Allah ya dawo da shi kuma insha Allahu rabbi shi ma za a bashi wannan saƙonni da kuka turo, su Sardaunan Getsawa duk da kuka turo wannan saƙonni insha Allah.
Ai ba zai ma dawo ba.
A kamar ba zai dawo ba.
Ai a minista yana Kano ya dawo.
To ai an ga da ya tsallako fa ya zo ya sallami ministan, kamar su ɗan daba autar ɗan muje su waye duk ya ga yara ne wayannan duk shafa kansu zai ya wuce. Ya tsallako har kan minista, suka bari ya wuce kan minista, ya zo sallami kaftin. Kai ce aka ma ya haɗa da minista, ya haɗa da duka kaftin ɗin. An ce wannan kaftin ɗin kala kala da kake ɗaura wai a ranar ma shi ya ebe sai ya tafi da su.
A ba wannan ma ni ko a ranar ai ban sa yalan kaftin na sa.
Yalo kaza?
Dama yalan in ka gana ai kaftin da kaftin ɗin da nake sa ai kowanne da limit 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 ɗin shi.
Eh. Eh.
In ka ga na sa kore kore kamar ruwan rigar ka ɗin nan.
Eh.
To bonus ne.
Kyauta za ka ba?
Bonus ne wannan, za a yi ma dambe bonus ne ka gane. In ka samu sa'a ka wuce, in baka samu sa'a ba kuma a gilma da kai.
To.
In ka ga na sa yellow shi ma do or die ne.
To. Ko a yi ko a mutu a rai.
Ko a buge ni Ko na buge ka.
Ko ka bige.
In kuma ka ga na sa dangerous To magana ta ɓaci.
To. Akwai matsala kenan.
Akwai matsala.
To ran da kuka yi dambe da shi wannan bawan Allah Buhari, wanne kala ne a jikinka?
Ai ba Yellow ne.
Ko baka shaida ba? Yellow ne a jikinka?
Yellow ne a jikina.
Eh?
Yellow ne.
Ka tabbatar yellow ne ba Ramadan kama mu duba kuma mu je magaja ne.
A ba ja ba ne ba, yellow kaftin ne.
Yellow ne?
Yellow ne.
To shikenan. Wato in dai aka sa wannan kaftin ɗin, kaftin kawai shikenan.
Magana ta
To masu kallon mu kun ji Ramadan. Insha Allah rabbi masu kallo ku biyo mu a wato dai saƙon Bahagon Ramadan, yauwa na zo kansu. Eh, Bahagon Ramadan akwai bayan Allah da suka bashi saƙo, akwai wani bawan Allah mai suna Aminu SK ɗin nan dai wanda ya ce a bashi ₦2,000. Sannan akwai Hajiyar Ramadan ɗin nan wacce ta baka 10,000 ta ce a bashi 1,000. To Hajiyar Ramadan ke ma ga saƙonki ya je gurin Bahagon Ramadan kuma ya je gurin Ramadan. A ƙarshe me zaka ce wa wanda suka yi wa yaron nan naka kyauta?
Gaskiya ne, ba abin da zan ce musu, muna ganin saƙonni muna godiya. To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara buɗi, kuma insha Allahu zan dinga taimaka yaron bisa ɗari sosai in Allah ya yarda za a yi mamakin wannan yaron in ya tashi.
To amma kuma an ga yaron ba shi da kiwo Ramadan, kamar duk inda aka kai hucin wani sai ya tangaɗa.
Ba magana haka ba ne ba, ka san lange-lange aka ce ma ramin mai ma ake cewa
Eh. Eh. Lange-lange ramar ƙeta mai ramar ƙeta ko?
Yawwa To lange-lange mai ramar ƙeta.
Eh.
Shi ai ka san Allah baya haɗa biyu. Ba ta yiwu Allah baka ƙarfi ya baka wayo ba. To shi yaron bai da ƙarfi amma kuma yana da wayan dambe.
Eh.
Kuma yana da hannun kisa. To amma a hankula a hankula ana dukan shi yana duka. Ai mu kanmu mu ma da ba haka muke, mu ma da ai ba mu da jiki ba mu san mu ma za mu yi jiki ba a dambe.
Haka
To yawan naushin mu da ake yi ne. Ka san ana yawan dukan ɗan dambe, ɗan dambe buɗewa yake yi, magana ta domin Allah.
Ok, dukan yana ƙara buɗe ɗan dambe.
Duka yana
To Ramadan, dan ina ganin a shawara mana dan mutum ya ƙara zama babba sosai, ka bari ka miƙa jin ai ta dukan ka mana. Eh?
Me to duk irin bugun da ake mana kuma zaka ce
A wai ai dan girman ya girma sosai.
To ai in girma ya girma kai ma naushin ai ba za ka iya ba.
Ba ka iya
Dole in ka wani bugun dole in wani mu ɗan janye jiki. Ba za mu ce ba a dukan mu ba, ana dukan mu dan ana ba wai ba a dukan mu ba, amma kuma me ba a dukan mu kamar yadda mu muke duka.
Gaskiya ne.
To ba yin kanmu ba ne ba, yin Allah ne. Mu ma tunda muna yara ba mu san za mu zama wani abu a wannan harkar damben da muke ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa komai komai a bi shi a hankula, wata rana sai labari, wata ran ma ba mu ba ne ba.
To a ƙarshe me za ka ce?
Ba abin da zan ce wa masoyana, ina musu fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Kuma wannan abu da ya faru da ni ƙaddara ce, kuma ni musulmi ne, na yarda da ƙaddara. Dama duk mai bugewa dole shi ma wata ran sai an buge shi, kuma jarabawa ce Ubangiji ya jarabce ni. Ya ga zan jure ko ba zan jure ba, to na jure na bar wa Allah lamarin. Duk yadda Allah ya da mu daidai ne, kuma wannan gasa ma insha Allahu in Allah ya nuna dan Annabi Muhammadu. In Allah ya nuna dan Annabi Muhammadu, in ni ban samu ba sai Allah sai ya samu insha Allahu. Ka san komai
Eh.
komai ikon Allah ne, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. To masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni dai ni ne nan naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe muna sai da maganin sanyi.
Yauwa, muna sai da maganin sanyi da maganin zafi da maganin basir Da shaddodi da leshi da takalma da turaren ƙanshi.
Da shaddodi. Eh, duk inda Ka kira Musbahu Kano.
Duk inda kuke Yawwa, za mu turo muku da wannan saƙo.
Ni ne naku, muna muku fatan alkhairi a wannan lokaci. An ga cewa yanda wannan damben gasa wancan Allah baka nasara, kuma gashi kamar yadda ka faɗa ka ce a wani wahalar da ka taɓa ci kenan wacce za a rubuta a tarihi in za a faɗa a wannan damben da kuka yi da kai da Manu shine yafi kowanne wahala. To amma akwai wani abin mamaki wanda da yawa an ce a wannan dambe Ramadan da aka yi kun yi ɗaya sati na farko, kun yi sati na biyu, amma kuma a sati na uku aka ce akwai wani gurgu wanda aka ɗauko tun daga Nijar, wa ya ce ya to da aljana, wanda ya ce shi aljana ce, gurgu ya ce da bakinsa an yi nan shi ya ce shi saboda supporter Ramadan ne ya zo, wai aljana ya turo ta kama kafan Manu ta kayar da shi. Ya wani abu yake?
To wallahi tallahi ni dai bawan Allah nan ban san da zuwan shi ba. Magana ta domin Allah, gurgu na Nijar. Amma kuma a lokacin da ya zo ya ce shi babu ɗan damben da yake so irina, kuma zai taimake ni a wannan final ɗinmu da Manu. Ya gaya min ya ce minti ɗaya ba za a yi ba zan buge shi, kuma hakan ne ya faru, ya sakance hakan ne ya faru. Ba don komai ya taimaka min ba sabida supporter na, irin wahalar da na sha, kuma yana supporter na ya baro har Nijar. Ba ɗan damben da yake so kama na ya baro har Nijar ya zo.
Ya zo.
Ya zo saboda ni.
To Ramadan, aljana ce? Ta kama kafan Manin koya?
Ai ba aljana ba ce, ikon Allah ne. Ikon Allah ne kawai. Allah ya da Allah ce.
To Ramadan, yanzu gashi an yi wasu wasannin da yawa kuma mu ga ka ƙara gayyato shi, ko da ka ce zama shi ya zo da kansa.
Wallahi shi ya zo da kansa. Wallahi ni ka ga da tun ina nan ba shi aka je ta kawo ma bai nan ba shi. Tun ban san shi ba, da na san shi ina nan ba shi muna gaisa, ƙarshe kuma na zo na daina samun shi ko a wasan ma na tambayi ciyaman ɗan Liti ya ce mun bar shi da baya.
To Ramadan, wannan bayan Allah duk dai da dama ka riga duka ka yi musu godiya da wannan ƙoƙari da suka yi maka, kuma insha Allahu rabbi akwai bahagonka, wato yaron nan Bahagon Ramadan, shi ma akwai mutanen da suka ɗan turo masa da saƙo wanda yanzu ka gani tunda yaron ya samu ya tafi gida, yanzu ina ji sai mu bashi, sai mu baka saƙonsa shi ma, wanda in ka bashi kuma daga baya in ya zo sai mu same shi, sai ya zo ya ɗan yi wa mutane godiya da wannan saƙo da suka bashi, tunda dai Allah ya sa dama ga mai gida da yaro a wannan lokaci. Yawwa, Bahagon Ramadan dai akwai, ina ga ina na sa sunan nashi ne ga takardar tashi ko ta kai ta nesa nesa ne, da yake ka san kowane ɗan dambe akwai tsarin layinsa. Buhari. To yawwa, bari in amfani da wannan dama da Allah in gaya wa mutane akwai wanda suka ƙara turo wa Buhari shi ma kuɗi bayan ɗan kuɗin da suka bashi. To Buhari fa baya nan, amma idan Allah ya dawo da shi kuma insha Allahu rabbi shi ma za a bashi wannan saƙonni da kuka turo, su Sardaunan Getsawa duk da kuka turo wannan saƙonni insha Allah.
Ma dawo ba.
A kamar ba zai dawo ba.
Ai a minista yana Kano ya dawo.
To ai an ga da ya tsallako fa ya zo ya sallami ministan, kamar su ɗan daba autar ɗan mu su waye duk ya ga yara ne wayannan, duk shafa kansu zai ya wuce. Ya tsallako har kan minista, suka bari ya wuce kan minista, ya zo sallami kaftin. Kai ce aka ma ya haɗa da minista, ya haɗa da duka kaftin ɗin, an ce wannan kaftin ɗin kala kala da kake ɗaura, wai a ranar ma shi ya ebe sai ya tafi da su.
A ba wannan ma ni ko a ranar ai ban sa yalan kaftin na sa.
Yalo kaza?
Dama yalan in ka gana ai kaftin da kaftin ɗin da nake sa ai kowanne da limit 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 ɗin shi. In ka ga na sa kore kore kamar ruwan rigar ka ɗin nan. To bonus ne.
Kyauta za ka ba?
Bonus ne wannan, za a yi ma dambe bonus ne, ka gane, in ka samu sa'a ka wuce, in baka samu sa'a ba kuma a gilma da kai. In ka ga na sa yellow shi ma do or die ne.
Ko a yi ko a mutu ko ka bige.
ko a bige ni Ko na bige ka. In kuma ka ga na sa dangerous to magana ta ɓaci.
Akwai matsala kenan.
Akwai matsala.
To ran da kuka yi dambe da shi wannan bawan Allah Buhari, wanne kala ne a jikinka?
Ai ba Yellow ne.
ko baka shaida ba? Yellow ne a jikinka?
Yellow ne a jikina.
Eh?
Yellow ne.
Ka tabbatar yellow ne ba Ramadan kama mu duba kuma mu je magaja ne.
A ba ja ba ne ba, yellow kaftin ne.
Yellow ne?
Yellow ne.
To shikenan. Wato in dai aka sa wannan kaftin ɗin, kaftin kawai shikenan.
Magana ta
To masu kallon mu kun ji Ramadan. Insha Allah rabbi masu kallo ku biyo mu a wato dai saƙon Bahagon Ramadan, yawwa na zo kansu. Bahagon Ramadan akwai bayan Allah da suka bai saƙo, akwai wani bawan Allah mai suna Aminu SK ɗin nan dai wanda ya ce a bashi ₦2,000. Sannan akwai Hajiyar Ramadan ɗin nan wacce ta baka 10,000 ta ce a bashi 1,000. To Hajiyar Ramadan, Ke ma ga saƙonki ya je gurin Bahagon Ramadan kuma ya je gurin Ramadan. A ƙarshe me zaka ce wa wanda suka yi wa yaron nan naka kyauta?
Gaskiya ne, ba abin da zan ce musu, muna ganin saƙonni, muna godiya. To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara buɗe, kuma insha Allah zan dinga taimaka yaron bisa ɗari sosai. In Allah ya yarda za a yi mamakin wannan yaron in ya tashi.
To amma kuma an ga yaron ba shi da kiwo Ramadan, kamar duk inda aka kai hucin wani sai ya tangaɗa.
Ba wai ba magana haka ba ne ba, ka san lange-lange aka ce ma ramin mai ma ake cewa.
Lange-lange ramar ƙeta, mai ramar ƙeta ko?
Yawwa. To lange-lange mai ramar ƙeta. Shi ai ka san Allah baya haɗa biyu. Ba ta yiwu Allah baka ƙarfi ya baka wayo ba. To shi yaron bai da ƙarfi amma kuma yana da wayan dambe. Kuma yana da hannun kisa. To amma a hankula a hankula ana dukan shi yana duka. Ai mu kanmu mu ma da ba haka muke, mu ma da ai ba mu da jiki ba, mu san mu ma za mu yi jiki ba a dambe. To yawan naushin mu da ake yi ne. Ka san ana yawan dukan ɗan dambe, ɗan dambe buɗewa yake yi, magana ta domin Allah.
Ok, dukan yana ƙara buɗe ɗan dambe.
Duka yana
To Ramadan, dan ina ganin a shawara mana, dan mutum ya ƙara zama babba sosai, ka bari ka miƙa jin ai ta dukan ka mana.
To duk irin bugun da ake mana kuma zaka ce
A wai ai dan girman ya girma sosai.
To ai in girman ya girma kai ma naushin ai ba za ka iya ba.
Ba ka iya.
Dole in ka wani bugun dole in wani mu ɗan janye jiki. Ba za mu ce ba a dukan mu ba, ana dukan mu dan ana ba wai ba a dukan mu ba, amma kuma me ba a dukan mu kamar yadda mu muke duka.
Gaskiya ne.
To ba yin kanmu ba ne, yin Allah ne. Mu ma tunda muna yara ba mu san za mu zama wani abu a wannan harkar damben da muke ba.
Gaskiya ne.
Yasa komai komai a bi shi a hankula, wata rana sai labari, wata ran ma ba mu ba ne ba.
To a ƙarshe me za ka ce?
Ba abin da zan ce wa masoyana, ina musu fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Kuma wannan abu da ya faru da ni ƙaddara ce, kuma ni musulmi ne, na yarda da ƙaddara. Dama duk mai bugewa dole shi ma wata ran sai an buge shi, kuma jarabawa ce Ubangiji ya jarabce ni. Ya ga zan jure ko ba zan jure ba, to na jure na bar wa Allah lamarin. Duk yadda Allah ya da mu daidai ne, kuma wannan gasa ma insha Allahu in Allah ya nuna dan Annabi Muhammadu. In Allah ya nuna dan Annabi Muhammadu, in ni ban samu ba sai Allah sai ya samu insha Allahu. Ka san komai komai ikon Allah ne, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. To masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni dai, ni ne nan naku Musbahu Kano YouTube. A koda yaushe muna sai da maganin sanyi.
Yauwa, muna sai da maganin sanyi da maganin zafi da maganin basir Da shaddodi da leshi da takalma da turaren ƙanshi.
da shaddodi. Eh, duk inda ka kira Musbahu Kano.
Duk inda kuke Yauwa, za mu turo muku da wannan saƙo.
Ni ne naku, muna muku fatan alkhairi a wannan lokaci.